Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. A bidiyonmu na yau insha Allahu za mu nuna muku yadda mutum zai dawo da namba ɗinsa da ta daina yin WhatsApp, wato lambar da aka yi banning from WhatsApp. So da yawa wani lokacin za ku ga mutum yana cikin amfani da WhatsApp ɗinsa, wani lokacin sakamakon wata doka tasu da ya karya ko kuma masu yawan amfani da GB WhatsApp da kuma sauran wasu WhatsApp ɗin haka. So ana ɗan samun akasi sai WhatsApp su yi banning ɗin lambar su, mutum ya ta ƙoƙari ya ta ƙoƙari lambarsa ta ƙi yin WhatsApp. So shi ne muka samo muku hanya mai sauƙi da mutum zai magance wannan matsalar. So kamar yadda kuke gani, wannan site ɗinsu ne, official site ɗinsu, wanda akwai link ɗinsa da za mu ajiye muku, wanda ba tare da ɓata lokaci ba mutum yana taɓa link ɗin kawai zai kawo shi nan gurin direct. So wasu za ku ga dama a gurin da suka yi banning ɗin WhatsApp ɗin wani lokacin za su ce ma ka yi contact ɗin support. So ko ka shiga ta nan ka sa, sai ka ga su buɗe ma ba, suna ta yi ma yawo da hankali, ko kuma su ce ma ya buɗo amma an ka sa number taka ta ƙi. To amma insha Allah in dai ka shiga ta wannan site ɗin nasu, official site ɗin nan nasu, kai musu magana direct, za su dawo ma da lambar ka ta ci gaba da WhatsApp. So da fari idan mutum ya shiga shi link ɗin zai kawo shi kamar nan gurin yadda kuke gani, kawai sai mutum ya yi scrolling ƙasa. So idan ka yi scrolling ƙasa, ga guri nan da aka rubuta phone number, aka ce "Please provide the phone number you are wannan phone number you use for WhatsApp account." To sai ka rubuta number taka a nan. Idan kuma ba code ɗin Najeriya ba ne, kamar kun gani gashi nan na taɓa, ga code nan da yawa na ƙasashe, sai na shiga sai na zaɓi wacce ƙasa ce tawa. So tunda ni Najeriya ne daman kuma akan Najeriya yake, so kawai sai na bar shi akan Najeriya. Bari na dawo kan Najeriya ɗin. So gashi nan a Najeriya, kawai sai na taɓa shi. So kun ga ga country code ɗina nan na Najeriya. To kawai sai na sa lamba ta. Idan na tashi sa number kuma ba sai na sa wannan zero ɗin na farko ba, tunda wannan +234 ɗin a maimakon zeron farkon nan take. So ga wata namba ta da aka yi banning ɗinta from WhatsApp, zan gwada da ita. Kawai sai mutum ya sa a misali 070, kawai sai mutum ya sa, ba sai ka sa zeron farko ba. Gashi nan. To ga namba ta nan na sa. Sai kuma mutum ya yi scrolling, sannan ga gurin da mutum zai sa email address nan, shi ma ana buƙatar mutum ya sa email address. Sannan ka sa email address ɗin naka sai kai confirming. Sannan kuma mutum ya tabbatar email ɗin da ya sa wato active ne, email ɗin yana aiki. To sai ka shiga nan sai ka rubuta email address ɗinka. Bayan mutum ya sa email address, sai kuma ya yo ƙasa, ga guri nan da suka ce mutum ya zaɓi wato da yake yin WhatsApp ɗin naka. So in Android ce sai ka zaɓi Android, idan kuma iPhone ce sai ka zaɓi iPhone, idan kuma web ne kake sai ka zaɓi web, idan kuma iOS ne, duk dai ga su nan, sai mutum ya zaɓa. To tunda ni da Android nake yi, gashi nan akan Android, kawai sai na bar shi. To sai nan gurin kuma suna buƙatar ka ɗan rubuta musu message, kamar a misali me yasa aka meye ya kawo aka yi ma banning ɗin number taka. So idan da GB kake yi ko kuma da wani WhatsApp ɗin dai wanda ba na kamfanin WhatsApp ba, sai ka ɗan yi musu apologizing, ka ɗan yi apologize message ko ɗan yaya ne, sai ka zo ƙasan nan sai ka ce next ɗin nan. So kun ga yanzu bari na ɗan shiga nan na ɗan rubuta musu message ko ɗan yaya ne, kawai sai na tafi next. Yawwa, ga shi nan na rubuta musu cewar da ina amfani da GB WhatsApp ne, amma yanzu zan yi downloading ɗin wato WhatsApp ɗinsu daga Play Store, sai na ci gaba da amfani da shi. So da zarar na ɗan rubuta musu note ɗin, kawai sai na taɓa nan gurin da aka rubuta next, nan gurin kenan, gashi nan na rubuta next step. So next step ɗin shine zai kawo ka nan gurin ya ƙara tambayar ka "Do any other articles help?" In kana buƙatar wani abu sai ka ƙara yin ticking ka zaɓa. So kawai bayan mutum ya gama, kawai ga wani guri nan da aka rubuta send request, kawai sai mutum ya questions, kawai sai mutum ya taɓa. Gashi nan sun ce "Thank for contacting us, we will get back to you by email, it may take up to 3 business days." So kun ga abin da suka ce, za su yi contacting ɗina ta wannan email ɗin da na sa within 3 days. To ba ma lallai kai 3 days ɗin ba, kawai sun faɗa ne, wannan shine maximum, amma kafin 3 days ɗin zuwa 'yan mintuna ko in ce 'yan awanni za su duba request ɗina, sannan za su yi min reply, sannan kuma namba ta za ta ci gaba da yin WhatsApp. So kun ga wannan hanya ce mai sauƙi.
Sabida akwai mutane da yawa da aka yi banning ɗin lambar su, wasu sai dai su haƙura da lambar kuma da ita aka san su, amma sai su haƙura da ita su nemi wata lambar, kuma mutane ba sanin su suka yi da ita ba. So yana da kyau mutum a ce in ya yi wannan unbanning ɗin lambar tasa, sai kuma mutum ya haɗa da ya attaching ɗinta da email, ya sa wannan two step verification ɗin sabida masu ƙwace WhatsApp. So a nan za mu dakata da wannan bidiyo namu, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake haɗa mu. Sannan kuma muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka ko kuma ya manta bai mana subscribing ba, to sai ya daure ya taɓa mana alamar subscribing, sannan ya taɓa mana ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan kuma ya mana liking, sannan a yi sharing ɗin bidiyon ga sauran mutane saboda su ma su gani su amfana. Mun gode.